Wato gwamnatin Najeriya ce a bisa jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kai wa wato ƙasar Benin Republic, inda ake da babban birnin Cotonou, inda aka yi wannan yunkurin juyin mulki a jiya. Gwamnatin Najeriya ta kai masu ɗaukin in daƙila wannan coup ɗin. A lokacin da sojojin nan bisa jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya jagoranci dakarunsa, a inda suka kasu, suka rabu, wasu suka tafi fadar shugaban ƙasa, inda suka yi wa fadar shugaban ƙasa dari'a, duk da akwai presidential guard, wato masu gadin shugaban ƙasa, sun tsaya tsayin daka ana suna engaging ɗinsu. Amma bisa dukkan alamu su dakarun sojojin wanda za su yi juyin mulkin suna nema su fi ƙarfin wannan presidential guard ɗin. Sannan kuma wasu suka nufi gidan rediyo, gidan talabijin, babban gidan talabijin, a inda kawai suna tabbacin a wannan sojojin da suka tafi wannan faɗin shugaban ƙasan za su kifar da gwamnatin. Sannan kuma kawai shine sai shi Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya ba da bayanin cewa sun kifar da gwamnati kuma sun taking over. Inda suka yi kuskure kenan, ba su riga sun kifar ba kafin yi wannan announcement din, kamar yadda wato a 1990 aka yi wa General Ibrahim Babangida yana shugaban kasa, inda wato Major Gideon Orkar, in kun tuna, su ma haka suka yi, inda suka je suka tinkari Dodan Barracks a Lagos, suka yi mata dada. Sannan wato ashe an fitar da wato shugaban kasa ta wata barauniyar hanya, shi IBB kenan, a inda presidential guard bisa jagorancin Colonel UK Bello, in kun tuna, suka tsaya aka yi ta ba ta kashi da shi, amma an riga an fice da IBB, a inda ta dalilin haka ne UK Bello aka samu aka kashe shi, wannan wato wanda suka so su yi coup ɗin. To wannan kusa abin da ya faru kenan a Benin Republic a jiya, a inda wato amma su a wannan su shi shugaban ƙasar yana cikin fada, yana fada, a inda da ya ga lalle aka ga mai fa lalle ba fa mafita, mutanen nan sun tsaya tsayin daka ana ba ta kashi da su, sannan kuma an je an fara announcement, kawai sai ya kira shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya ce fa sai an kawo ɗauki, gashi nan fa ana nema a kifar da shi. Inda tuni Bola Ahmed Tinubu ya tashi Air Force ɗinsa, aka tura su, ya ce ya ba su umarni su shigo su yi kaman a ƙasar su suke, a inda shi Bola Ahmed Tinubu ya tura Air Force ɗin Najeriya, wato sojojin sama, a inda suka shiga cikin Benin Republic, suka yi occupying airspace, suka riƙa lugudan wuta a wurare da aka ba su coordinate ɗin da wato su wanda suke so su ji mulki suke, suka riƙa attacking ɗinsu. To amma wannan ɗin ma bai yi ba, saboda kun san akwai abin da Air Force iya limit ɗin za su kai, wanda ke dole sai an turo sojojin ƙasa wanda su ne za su yi mop up. To shine shugaban ƙasan ya ƙara kiran shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya ce to na gode, wannan Air Force da ka turo suna aiki, amma kuma gaskiya akwai kuma sauran aiki fa, saboda har yanzu wanda suke nan faɗin shugaban sun tsaya tsayin daka, sannan akwai kuma an zo an fara kai hare-hare wurare, inda ya ce yana buƙatan ground forces. A nan take ya tura wa shugaban army na Najeriya, a inda aka tashi sojojin ƙasa, aka airlifted ɗinsu a jirgi, a inda aka yi airborne ɗinsu, wato aka dirar da su, suka dirar mikiya a cikin ƙasar Benin, a inda suka je suka engaging waɗannan sojojin a ɓangaren faɗin shugaban ƙasa a sauran wurare, a inda after some hours ana ba ta kashi, inda suka fatattaki waɗannan wanda za su yi mulki. Bacin an kai sojojin Najeriya wurin, da tuni an kifar da wannan gwamnati na Benin Republic. Shi ma ya sani, shi yasa ya ba da umarnin abin, shi yasa at the end kuka ga yayi godiya ga shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu saboda ɗauki da ya kama akan lokaci da ya turo sojojin shi na sama. So uku yana kiran shugaban ƙasa: na ɗaya aka turo Air Force, na biyu aka turo sojojin ƙasa, sojojin ƙasa ba zai ba, ya ƙara kiransa. So uku ana tura sojoji, a inda aka daƙile coup ɗin. Da ƙarshe shi Lieutenant Colonel Pascal Tigri tuni ya arce ya bar ƙasar Benin, amma ba a san inda yake ba, ya tafi neman mafakar siyasa. To wannan abu da ya faru kenan a taƙaice a jiya kenan a Benin Republic, abin da ya sa coup ɗin bai succeed ba, amma sun gama plan ɗin su tsaf. In bacin shigan Najeriya kuma da dakarun sojojin Najeriya, da tuni a sun ci nasara a wannan coup ɗin. Shigan sojojin Najeriya ne ya daƙile wannan coup ɗin. To wannan abu da ya faru kenan. A kuma muna kira ga ita gwamnatin, a yanda ta yi wannan yunkuri ta daƙile wannan coup ɗin, ya kamata a riƙa kai ɗauki ma a Najeriya a dukkan wani abubuwa namu na cikin gida. Muna fuskantar barazana, Wanda ke mun ga inda Najeriya nan da nan ta shiga ta kai ɗauki wannan ƙasa. To mu ma muna buƙatan ɗauki a wurare daban-daban. Muna ji muna gani wani general ya mutu a Borno State kwanan saboda rashin kai ɗauki akan lokaci. Ya faɗi ga inda yake, maimakon a tafi da sauri a abin nan shi. Mun ga abubuwa da suke a janye sojoji a wurare ga abin nan. To wannan ya kamata 'yan Najeriya suna kallo, kuma ya kamata wato shi shugaban ƙasa yanda ya yi sauri sauri ya maza maza ya kai wannan ɗauki, shi ya maza maza ya kai ɗaukin barazanar security a Najeriya.